فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda karatun namu mun fara daga yadda ake ta bayani akan Banu Isra'ila, akan ni'imomi guda 10 da aka musu. Ana jera hida aka jera guda 10, kuma kowace da ni'imarta. Ana azabtar da ku, aka tseratar da ku, ana bautar da ku, kuka sami yanci. Saboda haka irin haka ne ake ta yi. Isa aka ce a kusan dukkan wayannan ayoyin a balagance akwai lafu da nasharu a balaga. Shine a aya ɗaya a yi maganar abu biyu, kowane abu daban-daban yake, kowane abu yana da fa'il ɗinsa. Don wuta da aljanna abu ne daban-daban, ba za su taɓa yin daidai ba har abada. Wannan ai magana abu biyu daban-daban a aya ɗaya shine lafu da nasharu a balaga. Saboda haka Bismillahir rahmanir rahim, za mu ci gaba daga inda aka tsaya.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم
Wa iz qala Musa, ku tuna mun yi magana jiya dama, mun yi wannan ya tuna Musa kitaba da
نعم، وآتينا موسى الكتاب.
Wa iz atina Musa kitaba. Wa iz atina, ku tuna yayin da muka ba wa Annabi Musa al-littafi, yayin da muka ba shi littafi. Shi wannan littafin kamar ka ce me ya siffarsa, shine mai rabe gaskiya wal furqana. Mun ba shi littafi wanda yake mai rabe gaskiya da ƙarya, mai rabe tsakanin halal da haram, mai bayyana tsakanin abin da in ka bi za ka fada cikin duhu da abin da idan ka bi zai shiryar da kai zuwa ga aljanna. Shine alfurqan. Isa alqur'ani ma sunansa alfurqan. Shine a cikin sura da ake cewa suratul Furqani, mai magana akan mai rabe gaskiya da ƙarya. To yayin da muka ba Annabi Musa littafin attaura, amma ka ce to me attaura? Sai Allah ya ce alfurqan, mai bayyana gaskiya da ƙarya, bainal haqqi wal batil wal halali wal harami, mai magana akan halal da haram da gaskiya da akasin gaskiya. Me yasa aka bada wani Allah ya ba Annabi Musa wannan littafin? Don ta duna ku yi riko da gaskiya ciki ku shiryu, mai yiwuwa ne ta hata duna ku shiryu. To tunda ita la'alla a larabce in baka dangata ta ba zuwa ga Allah tana iya zama littaraji ne, ma'ana ai ba yaƙini ba, amma zuwa ga Allah to tabbas take nuna. In dai sun riƙe attaura to tabbas su za su shiryu kuma za su rabauta. Ai shi sa ya ce bihi minad dalali, ai za ku shirya, ya ce kun bar bata ba ba tare da kun bata ba. Sai Allah ya sake cewa wa iz qala, ka tuna fa, su tuna su Banu Isra'ila lokacin da Annabi Musa alaihi salamu ya zawo ya tafi ya je ya karbo. Dama mun yi bayani a baya cewa an ba shi kwana 30 ya azumi. A kwana 30 ɗin shine sai ɗan yi asuwaki, sai aka ƙara mai kwana 10. Domin akwai hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam, bashi bashin mai azumi na baki ya fi kima da daraja a gurin Allah da ai fiye da turaren almiski.
Na'am.
Saboda haka ɗan brush ɗin nan da ya aswaki daidai ya tattauna da mahaliccinsa, domin Annabi Musa ya ke cewa kalimun lahi.
Suna yin magana tare da Allah. To amma malamai sun ce magana da ake tare da Allah ba magana ce wadda take zuwa daga jiha ba. Duk wani ɗan adam idan zai magana daga wani ɓangare ne ko jiha ɗan ɓangaren da iska ta kai, to shi ta ko ina a jin maganarsa ake. Malamai sun ce ta kowane ƙofar gashi na Annabi Musa yake jin magana. Shi yasa da aka tambaye shi me a hannunka, sai da ya ba da amsa da yawa. Sai ce asaya atawakkau alaiha, ina jingina da ita, ina ɗaukan kaya da ita,
فيها معارف.
ina kuma wasu bukatu na daban da ita. Saboda haka ba daɗin magana in aka ma ɗaya yana sa kai da yawa. Shi sa ma a ko da guri a harka ta gwamnati sai EFCC sun sani, in aka zo gurin sakatariya sai a ɗauki mace, macen ma ya ɗauke ta mai kyau.
Na.
In an ɗauke ta mai kyan, sakatariya ma ya koya mata ta iya magana, saboda tana ja mutum. Namiji ne ba zai iya minti 30 ba, amma an kaɗu da mace mai kyau ta iya magana ya kai awa 2. Saboda haka Annabi Musa shine wanda aka ba shi yana da daraja ta kalimullahi, mai yin magana da Allah. To alƙawarin da aka yi da Annabi Musa daga je ya dawo aka same su da ainihin bautar ɗan gumaka. Shi ne aka ce ku tuna lokacin da Musa ya faɗa da ƙaumihi ga mutanensa, yake ce musu wa'annan allazina abadul ijla, wa'anda suka bauta wannan ɗan maraki, ya ce ya ku mutane na, ya ƙaumi, ya ku jama'a ta, innakum haƙiƙa ku zalamtum anfusakum, kun cuci kanku.
Na.
Saboda me kuka cuci kanku? Bittikazikumul ijila, da riƙar wannan ɗan maraƙin shine abun bauta a gare ku. Saboda kun sun riƙe ainihin ɗan maraƙi abun bauta a gurinsu.
Na.
Saboda ka riƙar wannan ɗan bautan shine zaluntar da suka yi wa kansu, domin za in suka mutu haka sun mutu a kafurai. Sai Annabi Musa ya ce to ku tuba, ku dawo, ku gane kuskure kuka yi, ku dawo ila bari'ikum, zuwa wanda ya halicce ku babu ku.
Na.
Albari wanda ya halicce ku, wanda ya kage ku, wanda ya kalika kun min ibadati, wanda ya halicce ku dan ku masa bauta.
Na.
Domin Allah ya faɗa a wata sura ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
Gaskiya ne.
Duk abin da ɗan adam zai yi a bayan duniya, amfanin cin ribar bautar da zai yi ne.
Gaskiya ne.
Dalilin halittarsa don yi bauta. Duk abin da zai zo ya samu kuma bayan ya yi bautar nan, wannan ribar kafa ce nashi ne. Zai iya jin daɗi a duniya, ya iya jin daɗi a lahira.
Na.
Zai iya yi wa ka sha wahala a duniya, ka ji daɗi a kiyama.
Na.
Saboda haka duk abin da za ka yi, bautar nan ita ce a hamma a gurinka. Don haka aka halicce ka da kai da aljani. To fa tubu, ku tuba ila bari'ikum, zuwa mahaliccinku. So saboda haka da aka gaya musu haka, Allah bai karɓi tubansu ba, kamar yadda malamai ya suka faɗa a kan wannan maganganun malamai da yawa sun zo.
Na.
Wata ruwa ya cewa kai ku je ku kashe kawunan, sai da suka kashe mutum 70,000 a ciki.
Na.
A wata ruwaya kuma cewa kai Allah zai turo musu iska, a cikin iskar za su kashe kansu, wani baya ganin wani.
Na.
Suka ringa zuwa suka ɗauki makamai a tsakaninsu, suka ringa yaƙe ƙena, suka kashe mutum 70,000 a ciki. Wanda ya mutu a cikinsu Allah shahidi ne, wanda bai mutu ba shine kuma sauran aka ci gaba da su, sai da suka zama an kashe mutum 70,000. Saboda haka kamar yadda a tarihin shi su Yahudawa da kansu sun faɗa, daular su ba sa kafa ta ta yi shekara 100.
Na.
So da mutane ne lalatattu fiye da yadda kake tunani, ba sa yarda da su zauna lafiya.
Na.
Kuma mutane ne wanda a duniya sun fi kowa history, labari, sun fi kowa history wanda suke tare da shi.
Gaskiya ne.
Kuma manufa tsare da suna da manufa ta shekara 1000 su sa ta a gaba, in sun mutu 'ya'yansu su ɗora a ci gaba da wannan manufar sai ta ci, babu wanda ya kai bai Yahudi.
Na.
Saboda haka ko da lokacin da aka yi yaƙin duniya na biyu da Hitler ya kashe sama da mutum miliyan 6 na Yahudawa, ɗan abin da suka yi saura a wannan lokacin da shugabannin musulmai aka zo aka nemi alfarma aka musu, aka ɗan ba su guri a nan Falasɗin. Ɗan gurin da aka ɗan nema aka ce ai taimaka musu za a yi. Dama da za a je yaƙin duniya na biyu yaudara aka yi. Yaudara aka yi, aka yaudari Larabawa, aka yaudari Yahudawa. Su Larabawa aka musu alkawarin cewa idan suka ba da gudunmawa aka yi yaƙin nan, to ba za a kawo wannan daular ta Yahudawa a zuwa kafa ba.
Su kuma dama Yahuda Allah ya musu baki, ya ce wa qata'nahum fil ardi ummaman, ya tarwatsa su a bayan ƙasa. Damuwarsu shine su dawo wannan garin na Falasɗin. So aka ce su ma idan suka ga Hitler yana kashe su, so haka duk yanda za a yi su ba da gudunmawa za su bayar. Idan suka ba da gudunmawa, in an zo za a ba su dama a kafa ƙasarsu. To lokacin da aka gama yaƙin duniya na biyu, wannan magana ne ba na masu malaman tafsiri ba, na tarihi na mustashrikin Turawa. Bayan da aka dawo daga wannan yaƙin duniya na biyu, sai aka zo aka samu musulmai, aka dan nemi gurin su dan kara. Su kuma a can Yahudawa alƙawari aka musu da ƙasa. A gurin musulmai ka ɗan ba ɗan bako ne zai ɗan ci abinci. A can gurin Yahudawa magana a ƙasa kuma an ce ai za a ba ku ƙasa. Daga nan suna ɗan buɗawa, suna ɗan ci, suna ɗan ci. Shi ma suka kawai suka fito masu da suka ga sanyi ƙarfi, suka ce ai wannan ƙasar tasu ce Isra'ila. Ana zuwa Ummul Kaba'is sai ta ce ai ta yarda da ƙasar. Amerika ita ta fara cewa ta yarda da wannan ƙasar, ita fara cewa ta yarda da wannan ƙasar. Saboda haka ita ce ta yarda. Sai Birtaniya, United Kingdom, ita ma ta ce ta mara musu baya. Shikenan kuma wannan ƙasar ta Palestine sai aka ce ita ba ƙasa ba ce. Yau ina tunanin shekara 75 ana wannan yaƙi, ana wannan fafata. So daga baya Larabawa ya suka yi yunkuri suka taso. Da suka taso Larabawan, sai aka yi amfani da musulman cikinsu, aka yi amfani da musulman cikinsu suka haɗe kai cewa lallai sun tashi wannan Isra'ila ɗin da ta zo ta musu kama guri zauna. Sai aka yi amfani, suka haɗa baki da musulmai ciki, sun haɗa runduna da kayan yaƙi a Egypt ga baki ɗaya, aka je aka kona dukkan kayan yaƙin ɗin Egypt ɗin. Saboda haka da Isra'ila kuma ta samu dama, sun yi amfani da munafukan cikin musulmi, an kona kayan yaƙin da za a je a yaƙe su duka. Sai suka yi mamaya wani ɓangare, suka ci Labanan, sai da suka ci nan Hassina ɓangaren Misira ne, duk da suka cinye suka mai da shi ƙasarsu. Sai da ya zama a ƙasar ita ta Falasɗin a cikin kashi biyar sun ci kashi huɗu, kashi ɗayan nan shi ya yi saura daga ɓangaren zirin Gaza sai ɓangaren West Bank, su kaɗai ne ya musu saura. To da suka tashi, da suka ga an yi wannan sun ci wannan, sai suka ga a ba su yi su zauna lafiya ba, dole su fara neman maslaha da mutanen. Sai sun dawo suka ce to dole mun shirya da mutanen nan domin sun fi mu yawa. Babu yanda za a yi ka zo cikin mutanen da suke da ƙasa 22 ka ce za ka zauna ba ta hanyar maslaha ba, ba zai yi ba. Wannan dai mun yi yunkuri mun ci nasara, amma dole mun yi maslaha. Saboda haka da suka tashi suka ce Misira, ke za mu dawo miki da Sina a naki, tunda dama ita Misira ita ce high population a duk yankin Larabawa. A ƙasashe na Larabawa ita ce take da mutum miliyan 104, ita ce da high population. Duk sauran magana 30 40 ne, 30 40. Akwai ƙasar da ma miliyan 2 ne, Bahrain gabaki ɗaya miliyan 2 ne mutanen, ita kaɗai ce. Su Kuwait duka miliyan 6 ne. Saboda haka population ɗin nasu 'yan kaɗan ne. Saboda haka Misira ce kake take da kaza. Ya suka ce to ke Misira mai ittifaqiyat a agreement a dawo miki da Sina. Aka dawo mata da wannan ɓangaren nata, sai aka yanke jikin wannan gurin da ake kira Gaza. Shikenan sai zama na mutanen da suke ɓangaren Gaza da wanda suke ainihin West Bank, sai zama na kwara na bursuna da su. Idan malami yana koyar da addinin Musulunci sai an kashe shi. Idan mutum ya taso yana da wani yunkuri na ci gaba sai an kashe shi. Duk duniya babu gurin da za ka samu mutumin da ya kai mutum 10,000 a bursuna in ban da wannan gurin Isra'ila. Suna da sama da mutum 10,000 ainihin 'yan Falasɗin wanda suke bursuna a hannunsu. Akwai masu shekara 40, akwai masu shekara 50. Kuma duk sauran wayansu sun tarwatse, sun gudu sun bar wannan. Wayan suna Misira, wayan suna Labanan, wayan suna ƙasashen Turawa. Saboda haka wannan gurin ita ce guri wanda aka musu alkawari, ita ainihin Falasɗin ko kace Isra'il, Baitul Maqdis. Yanzu Yahudawa suna da ɓangare nasu na bauta, musulmai suna da ɓangare nasu na bauta, Kiristan suna da ɓangare nasu na bauta. Saboda haka wannan gurin shine Musa da Annabi Musa da yake ta fatubu ila bari'ikum faqatulu anfusakum, ku kashe kanku. Mai laifi ne yake kashe wanda mara laifi ne yake kashe mai laifi. Wannan hukuncin kisan da Allah ya yi musu, aka ce zalikum, wancanan ku, wannan shine khairul lakum, shine mafi alheri a gare ku, Inda bari'ikum, a gurin wanda ya halicce ku ba kwanan. Sai da suka kashe da kanunsu, sai da suka kashe mutum 70,000. To fataba alaikum, sai annan Allah ya karɓi tubansu. Domin me yasa? Innahu, haƙiƙa shi Allah, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuban bayi, arrahimu, mai jin kansu. So saboda haka Allah ya karɓi tubansu da wannan. Shi yasa a tarihin su Banu Isra'ila, daular su ba ta taɓa yin shekara 100 ba, ba ta tarwatse ba, ba ta taɓa yi ba. Ko wannan magana ne da Netanyahu, Binyamin Netanyahu, yana yin alkawarin cewa yana ƙoƙarin cewa daularsu za ta iya wuce shekara 100 a wannan. Sai Allah ya sa a wa'annan Hamas suka kai musu harin nan na 7 Oktoba da aka kai musu. Su Hamas, a manya-manyan malamai irin su Sheikh Mutawalli Sha'arawi, su suka bawa Sheikh a Yasin, wani babban malami ne a can Isra'il ɗin, su suka kashe shi, ba shi shawara cewa wannan abin da yake gani yaƙi ne na addini, amma ba a siffar yaƙi na addini a fili ba. So haka babu hanyar da za ta warware matsalar nan sai dai abu tsarin Allah da manzansa. Saboda haka sai aka samu malamin ya tsaya yake renon yara, aka sa suka haddace Ƙur'ani, suka yi aiki da gaske, aka kai su wayansu suka je kama North Korea da sauran gurare irin su Iran, suka yi karatu na ainihin na training na kuma gina bom da gundugu, suka yi wannan karatun. Sannan Iran a dauloli na musulunci ita ce ta taimaka musu, kamar yadda shugaban harkar Yahya Sinwar ya fita ya ce dukkan al'ummarmu sun fita daga lamarinmu, amma Iran ita ce wadda ta taimaka mana. Wannan Iran ƙasar 'yan Shi'a ɗin nan, ko kana so ko kai ba ɗan Shi'a ba ne, sai ka ci ƙasar 'yan Shi'a su suka fi taimako akan musulunci a duniya a yanzu fiye da kowa. Cire magana shi an cinka ka aje a gefe, babu wata al'umma ta musulunci mai taimakon musulunci sama da Iran a duniya. Saboda haka ita ce ta ba su wannan abun na training, suka yi training, shine suka kai musu wannan hari da suka kai, suka zo suka firgita ƙasar Isra'ila. Yanzu ana wata na shida ana gwabzawa. Adadin wannan population ɗin wa'annan mutanen, wayansu malamai sun ce mutum 40,000 ne sojojin, wayansu sun ce mutum 50,000 ne. To 50,000 su suke gwabzawa da mutum miliyan 9. Dukkan nau'in wata basira ko wani technology ko wani mugunta da kasan za a yi a ko ta wani ma da wani ma mai basirar mugunta ya zo ya kawo gudunmawarsa ya yi don a kashe wa'annan mutanen, suna nan suna yi har yanzu sun kasa kashe su, kuma ba za su iya kashe su ba. Domin na faɗa a nan wurin karatun, wani bai hude ne, profesa na bai hude, ya ce ai in dai za a bar musulmi ɗaya a duniya a kashe duka mutanen duniya, a bar wannan Ƙur'anin, ya zo ya ɗauki Ƙur'anin nan ya karanta ya ce inna Allaha ma asabirina, ya faɗa abu uku nan cewa ai Allah zai jarrabe ka, ka bar saƙo, ka yi haƙuri da abin da za ka gani na Allah, to yi ce wallahi ba su zauna lafiya. Shi sa yanzu aka yi wata 6 ana wannan gwabzawa. A fili za ka ga ba yaƙi ba ne na addini a labaran duniya, amma a ƙarƙashin ƙasa yaƙi ne na addini. Don dacewa suka yi ma musulman ma da suke Isra'ila ba za su shiga cikin wannan masallacin su yi sallah ba. Sai aka sai suka yi mitin ya so sai to ai kun ce a kun dama yanzu muna fuskantar cewa karahiya duk duniya yanzu tana ƙin Bayahude saboda yana yin genocide, ibada jama'iyya, kisan ƙare dangi.
Matsala.
Duk duniya su kada ake tuhuma da wannan kisan ƙare dangi. To idan aka ce an hana musulmi sallah a wannan masallacin yanzu, to zai lungu. Saboda haka sai suka ce dai mu sa tsaro, amma za su yi sallah. A haka ake yi. To rigimar a taƙaice a kalma ɗaya, rigima ce ta addini kawai. Su da Allah ya ce wa Yahudawa a wayan surorin su shiga wannan ƙasar, ya suka ce su ba za su shiga ba. A lokacin wayansu malamai suka ce yawwa, wa iz qala Musa li qaumi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin.
Yadkhulaha abadan ma damu fiha wa
Da Allah na Musa ya kira su, sai yake gaya musu cewa Allah ya muku annaba ku annabawa, ya yi ni'ima a gare ku, ya sa ku ku ne sarakuna bayan annabtan, ya sa ku kuke rudin ɗin mutane.
ya qawmi muqaddasatan
Ku gode wa Allah, ku shiga wannan udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum, ku shiga wannan ƙasar ta Palestine wadda Allah ya riga ya ce ku shiga. Sai suka ce ina, ai su ba su shiga gida ga wannan ƙasar ba, ya za su shiga wannan ƙasar?
Ma damu fiha fazhab anta wa
Akwai waɗansu wanda suke da ƙanwan jabbari, jibga jibga ne, manyan mutane ne wanda in dai za a buga a fili sun fi ƙarfinsu.
Idan ka cire magana yanzu, ai yanzu ka cire maganar imani, babu maganar addini, ya za a yi a ce mutumin da yake da kama Isra'ila da take da makaman duniya, take da technology na duniya, a yanda suke faɗa ita ce ƙasa ta huɗu ma a wajen ƙarfin soja da yaƙi da technology. Ƙofarsu ta sawa a gira ita ce ta kowace ƙofa tsada. Ya za a ce kuma wayansu mutum 40,000, wanda reserve ɗin sojojinsu ma mutum 370,000 ne. 370,000 ne reserve ɗin sojojinsu. Kuma sannan in dai kai ɗan Isra'ila ne aka haife ka, kafin ka in ka balaga ka je ka yi training na shekara 3. In kana da sha'awa a kwas a ɓangare da yawa a barka, akwai ɓangaren Mossad, ɗan leƙen asiri, ka tafi soja, ka tafi ɗan sanda, ka tafi in wani abu za ka yi na wani kasuwanci, sannan a baka dama ka tafi. Ya zai a ce wannan mutum 40,000 ɗin sun hana ko 50,000 sun hana su zama lafiya? In ba lamari na addini ba, ba zai yiwu ba. Su saboda haka su ma kamar haka ne da aka ce musu shiga, sai suka ce ya za mu shiga da wannan zabga zabgan mutanen? Lan nadkhulaha abadan ma da mun fiha, mu ba za mu shiga wannan ba. In dai waɗannan mutanen suna shiga, a ce maganin imani su ba za su iya ba, in ji Yahudan suka gaya Annabi Musa. To a cikin su Allah dama ya ce minhumus salihuna, akwai nagari. Sai Allah ya ce a farkon izin qala rajulani, ɗaya daga cikin mutane biyu daga cikin mutanen suka ce min alladhina yakafuna, wanda suke jin tsoron Allah, ya ce an amallahu alaihi madkhulu alaihim albaba, wanda Allah ya ce ku shiga, in har kun shiga wannan ƙasar ta Falastini to fa innakum galibuna, haƙiƙa ku ba za a yi taɓa cin nasara a gare su.
Gaskiya ne. Na'am. An
Kuma haka yake a gurinsu a wannan lokacin. Sai suka ƙi, daga nan da suka ƙi sai Allah ya tsine musu, sai da suka yi shekara 40, ya tihu na 40 sanatan, sai da suka yi shekara 40 suna yawo a ƙasar nan, a duniya ba su da wata ƙasa.
Wallahi. Yatihuna fil ardi. Wala tasa ala qawmil kafirin.
Kakka tausaya mutanen da suke butulaye, babu tausayi ga mutanen da suke butulaye. To haka suka yi wannan shekara 40 ɗin. Saboda haka abubuwan da aka gwabza da Yahudawa suna da yawa. To nan ma yadda suka kashe mutum 70,000 a cikinsu. Shi ne Allah ya sake wata magana a ta gaba.
Na'am.
Bayan an yi haka sun kashe mutum 70,000 a cikinsu. Sai annabi bayan an wannan an karɓi tubansu, sai Annabi Musa ya sake cewa an yi alkawari da shi zai je gurin Turi Sina. Mun ce Sina yanzu sunan wani yanki ne na Sahara wanda yake ɓangare na Egypt.
Na'am.
Wayansu malamai suka ce Sina ana nufin duk gurin da Allah ya sa wa albarka.
Na'am.
Wa shajaratan takaruju min Turi Sina biduni wasu bigin lilaki.
Suna tambutu biduhun. Na'am.
Wani suka ce a'a, Sina sunan wani dutse ne wanda Annabi Musa yake zuwa ya zance. To duk wanda ka ɗauka shine daidai.
Na'am.
Saboda haka su sai aka ɗauki mutum dubu mutum guda 70 aka tafi.
Na'am.
Za aka je da su. Annabi Musa ya ce to za mu je mu karɓo a taura mutum 70. Bayan Allah ya kaya sun kashe sauran Yesu ɗin nan sun kashe 70,000, an karɓi tubansu sai ya tafi da su. Ai kuwa ana zuwa da suka je can sai suka ga ana zuwa gurin Turi Sina ɗin, sai Allah ya turo giragizai. Da Allah ya turo giragizai sai Annabi Musa ya shiga. To suna jin maganar da ake.
Na'am.
Tsoron mun faɗa mun ce magana ta Ubangiji ta kowane gashi ake jin ta. Wannan magana da suka ji daɗi sai suka ɗan tusa kai suka shiga. Suka to dama mutane ne bai buɗe ko wanda baya ji, suka ɗan shiga suka ji. Da suka ji daɗin maganar nan sai suka ce su ba haka za a yi da su ba.
Subhanallah.
Kawai Allah ma ya fito fili su gani.
Daci.
Ya Annabi Musa ma mu yanzu yadda da kai. Wai wa an tato ne fa ma na kirki aka tato fa guda 70 din na kirkin ne suke cewa lan numina laka. Shine Allah ya ce wa iz qataltum, ka tuna lokacin bayan ranar wa iz qultum, yayin da kuka fito kuna neman ainihin an karɓi uzurin ku ya Musa, suka ce lan numina laka, ba za mu yi imani da kai ba, ba za su yadda da shi ba hatta nara Allah, har sai mun ga Allah madaukakin sarki jaharatan iyanatan iyanan, sai mun ga Allah a fili physical.
Ya Musa. La hawla wala quwwata illa billah.
Bai buɗe kenan ƙarshen sako. Lan numina laka hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah a fili. To daɗin wannan magana da suka ji shi yasa ƙarshen matsayi a aljanna shine ganin Ubangiji.
Na'am.
Ƙarshen matsayi a aljanna shine tattaunawa da Ubangiji. Wayansu malamai sun ce hatta zuwa da kake ko malami da yake yin wannan tafsirin, to haka ake zuwa a aljanna, za a je fadar Ubangiji, amma fa manya 'yan ƙarshen fada, duk yanda malam mai sauraro da mai sauraron tafsirin da malamin za su ji tafsirin Ubangiji a gurin mai shi.
Na'am.
Aljanna sai Allah ya san aljanna zaka ji.
Ai muna
Saboda biyan da malami zai faɗa shi sa aiki hidima akan tafsiri ba ta karewa.
Na'am.
Iyayen da zaka yi yanda zaka yi kenan, iyayen da wani malamin zai gano kenan. Saboda haka sai suka ce su sai sun ga Allah a fili. To malamai game da ganin Allah sun rabu. Wayan sun ce halittar da Allah ya yi mana na yanzu da muke nan duniya ba za ta yi mu ga Allah ba.
Na'am.
Halittar da Allah ya yi mana a yanzu ba za ta yi mu ga Allah ba. Saboda haka suna faɗan wannan ba aka zato mu sa'iqatu, sai ƙara ta zo kawai zirr kamar tsawa hawab, duka sai suka mutu.
Na'am.
Wayanzu malamai suka ce a'a, ta zo wani ɓangare suna ganin yu bab suka mutu. Wani suka ce a'a, idan ikon Allah ya tayi zuwa ma kawai dai kaga kamar kawai dab da kai kawai abu ya zo zai doke ka. Wa hum wa antum tanzuruna, ku kuna gani abin ya zo kawai bab suka mutu.
Na'am.
Sannan shikenan sai Annabi Musa hankalinsa ya tashi, to ya zaɓo a mutanensa mutum 70.
Na'am.
Gashi an zo sun ce sai sun za su ga Allah, ga mutanen 70 ɗin nan sun mutu, in ya koma wai dama sun fi kowa matsala a duniya da yahudu. Duk abin da baka tunani shi ya san shi, kuma shi bai da alkawari, bai san sa ba. In ka ga yayi alkawari to masala yadda ya ci riba ne zai yadda a tsaya, amma ana samun saɓani kaza. Shine Annabi Musa ya shiga gaban zaci yake ta roƙon Allah, atuhulikuna bima fa'ala sufaha'u minna, ya Ubangiji yanzu a ce za a halaka mu saboda wawayen cikin mu. In hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Ai Allah, duniyar nan taka ce, damar ka ce, zaka iya halak duk komai zaka iya. Annabi Musa ya ta addu'a, ya ta woyina faghfir lana, ya ta addu'a, ya ta woyina amna kai ta wa anta rahim, haka aka ya ta addu'a. Sannan sai Allah ya ce summa ba'asnakum.
نعم. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى. كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Saboda haka sai aka ce summa ba'asnakum ba'da mautikum la'allakum tashkurun. Shi muka yi ko? Wa zallalna alaikum
Shi za mu.
Baka Musa summa ba'asnakum, sannan sai muka tashe su, su wayannan din da Annabi Musa yayi addu'a, yayi addu'a, summa ba'asnakum, sannan sai muka tashe ku, ku bani Isra'ila. Dama muna faɗa wanda suke kewaye da Madina. Min ba'di mautikum, bayan mutuwar ku muka dawo muku da rai, la'allakum tashkurun, mi yiwa ne ku zai yi ƙwace kun gode Allah akan ni'imatina bizalika, ni'imar da muka muku, mun ɗauki ranku muka dawo muku da shi.
Sarki.
Bayan sun yi wannan sai suka ce su fa akwai matsalar kishirwa, wahala suke sha, rana ta yi yawa. Dama mun yi magana ba su shiga garin nan ba. Suka ce to sai suka ce ruwa inuwa, sai Allah ya saka musu giragizai. Wa zallalna, Allah ya ce alaikum daga mama, muka sa musu rana ma katta da ke su.
Na.
Aka musu giragije wanda ya zo ya kare tsakanin zafin rana a kansu, yana kare su daga ainihin rana. A cikin wannan shekara 40 da suka yi ba su da wani guri matabbaci da suka ringa yawo. Bayan ana haka yi suka ce yunwa suke ji, bai dace ba Allah ya sa sun yi shekara 40 suna yawo, ga sunan ba su da wani abu duk dan ibada don tuba, ya za a ce abinci ma wahala yake musu.
Na.
Sai wa anzalna alaikumul manna, sai Allah ya ringa sauke musu yan shila. Almannu, a wayansu malamai sun ta kai kawo.
Na.
To duk malaman babu wani wanda ya faɗi sunan abin na hakika, domin abu ne daga fadar Ubangiji, ba wanda ya san shi. Malamai suka ce in an ce almannu, ana nufin wani abu ne wanda ya fi nono fari, ya fi zuma zaki.
Subhanallah.
Wayansu an ce a abun ta turawa ne ga EFCC, an ce sof ne wanda ake kama al'idamu da larabci, abinda in ka haɗa shi, in ka cakuɗa shi ka sa mai ruwa sai ya zame ma kurut, in ka bar shi a haka sai ya zama kama boga za ka ci. Shine almannu wasalwa da yan shila aka ringa ba su suna ci. To duk wani ni'imar da Allah ya musu, aka ce kada ku ɗiba ku je ku aji, kawai.
Kawai ka ci, ka ɗauki iya na buƙatar ka. Wala bai yahude ba zai haka ba, sai ya ɗauka, sai ya aje. To duk da suka ringa ɗauka, sai ya ringa lalacewa. Wanda abin da suka yi, Allah ya ce musu kulu min ɗayyibati, ku ci abu ne tsarkakakke, mara zaƙanakum, da abin da muka azurta ku da shi, wala taddakiru, kada ku ɓoye. Fa kafaru ni'imata, sai suka butulce wannan ni'imar da Allah ya musu, waddakaru, sai suka ɓoye, faƙaɗa anhum, sai aka daina ba su.
Inna lillahi.
Ka ji gata dan shila yanzu ko kazan ma 5,000 ce in ka ci sa ya karama. So ka gani, to ka gani, ruwa ma 250 ne. So da haka sai suka yi butulce, sai ko wannan abin ya yanke. Sai Allah ya ce wa ma zalamuna, ba abin da ya shafe mu. Amfanin abin dama da sun yi su ne zai wa amfani, mu ba wani amfani da zai mana.
Na'am.
Walakin kanu an fusahum yazlimun, sai dai su sun tabbata cewa duk wani abu da za a je a yi su faɗa su saba, bala'in abin zai dawo ya zauna ne a kansu. Bayan haka aka sake yin magana ga wani abu da aka sake yi da su.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطيئاتكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Na bayan haka, bayan sun yi 40 sanatan ɗin nan, shekara 40 suna yawo a bayan ƙasa. Sannan a wannan shekara 40 ɗin malamai sun ce a Allah ya bar su da wasu kaya ne wanda kayan ba sa lalacewa, Allah ne ya sa musu. Suka ce rana aka musu abinci duk mun jiyan da aka yi musu.
Na'am.
Sai aka dawo da su aka ce to, muka ce to yanzu wa kulna, ka ku duba ku tuna lokacin da min ba da kurujihim min tihi, bayan daga fitar su wannan ta shekara 40 da suka yi 40 sanatan ya tuna fil ardi, aka ce yanzu su dawo su shigo su shiga Baitul Maqdis.
Na'am.
To da aka ce su shiga Baitul Maqdis, wa qul yanzu kullu da kulu hadhihi alqarya, yayin da muka ce su shiga da wannan garin, alqarya ƙauye, alqarya tana da ma'anar birni. Wa kam min qaryatin ahlakanaha, ba yana nufin zai iya ɗaukan ƙauye, zai iya ɗaukan birni. Amma idan ka ce birni Madina, to kana nufin birni kawai.
Na'am.
Ita kalmar Madina tana nufin birni ko state.
Na'am.
Wilaya a larabcin zamani ka ce wilayatu Kano shine kama state ɗin Kano.
Na'am.
Amma in ka ce Madinatu Kano, kana magana gine-ginen zamanin da ke ciki. Duk da a larabci akwai bambanci, zaka ji ana sakafa, ci gaban wayewa na ilimi, hadara, ci gaba na gine-gine. To yayin da muka ce da su kula na da kulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan garin, wayansu malamai sun ce Ariha, in ma Ariha ne yanzu ma dai tana nan a Isra'il, in ma Baitul Maqdis ne yanzu ne yana nan dai a Isra'il. To saɓani ne na malamai. Da yanda ka ce musu da su, sai muka ce fa kulu min ha haisu shi to ku ci duk abin da ke cikin wannan garin, an ba ku dama. Dama mun ce in ga faiza da kaltumu fa innakum ghalibun. Abu ɗaya kawai ake nema, wani kulul babu sujjada. Umarnin Allah a nan su shiga ɗakin Baitul Maqdis ainihin a sunkuye ko a durƙushe, ma'ana su durƙusa suna masu ɗan kastar da kai a zahirance, su kudurce kuma haka a zuciya, su ringa faɗa me za su ce wa ƙulu hiddatun, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Akwai kalma ɗaya ce a larabci amma jumla da yawa take, kuma mu da hausance mun santa. Yanzu a larabci kace shukuran, kawai na gode kenan. Hamdan, na gode. Shi sa ko a sallah idan mun ɗago mu ce hamdan kasiran ɗayiban mubarakun fi, ai akwai abin da anahu aka cire, shine ashkuruka shukuran. In ka bani wani abinci, shukuran, ai ina gode maka cikakkiyar godewa. Duk sai in daɗe da fi'ili da fa'ilin, sai in kawo masdari ya nubu dukkan an wannan zai wakilci wa'annan ɗayan ce shukuran, hamdan, godiya da yawa ga Allah madaukakin sarki. To qulu hiddatun da aka ce su ce hiddatun anan ana nufin Allahumma haɗu anna zunubana ne.
Na'am.
Allah ka kankare mana zunubanmu, wa kafir anna sai ya atina, ka zubar mana da zunubanmu. To kuma tun da aka ji haka, Na gafir, idan har suka ce wa qulu hiddatun, sun shiga a durkushe, sun yi wannan aikin, kaga jikinsu na jiki, dama mun ce duka ibada ta musulunci ta kasance bainar tawadu'un wal khushu. At-tawadu, dukkan abin da zai nuna na gabanka, na gyara jiki, na kai abu a nitse, hankalinka a kwance, ba a firgice ba. Khushu, ka kudurce tsoron Allah a zuciyarka da nutsuwa, shine al-khushu. Duk da akwai malamai na ɓangaren tasawuf za su bambance ma, dan akwai littattafai na ɓangaren qutul qulubi, ya za a nemi zuciyarka, ya za a nuna ma yadda fadar Allah take. To su ne suke da wannan bambance bambancen, shi ma ban fanni ne mai cin gashin kansa. Saboda haka idan kun yi haka, kun ce wa qulu hiddatun an tu hadda anna kadayana lam mu haɗu anna kadayana, to Allah na gafir, za mu gafarta lakum a gare ku kadaya kun ɗin.
Na'am.
Kuma ma bayan mun yi haka, wasa nazidul muhsinina, za mu sake ƙarawa duk mai kyautatawa, za mu ƙara mai ni'ima. Shine la in shakartum la azidannakum. Duk lokacin da Allah ya maka wani abu ka gode, sai ya ƙara ma.
Gaskiya ne.
In baka ga ƙarin a zahiri ba, to zaka gan shi a ranar gobe kiyama. Sai Allah ya ƙara ma lafiya, sai ya ƙara ma kwanciyar hankali. Zai iya yiwa wani bala'i zai zo ya same ka, sai a kauda wannan bala'i. To shuka da aka yi haka, ina fa baddala alladhina zalamu, waɗannan wanda suke su azzalimai ne, masu zaluntar kansu, masu cutar kansu, sai suka canza ƙaulan, wata magana, gairar ladhi qila lahum, ba wadda aka gaya musu ba. An ce da su wa qulu hiddatun, su ce Allah ka mana gafara, kankare mana zubaina, sai suka ringa faɗar maganar da ba ta da ma'ana. Sai suka ringa faɗar maganar da ma a yaren ko a larabcin ma ba ta da ma'ana. Sai suka ringa caccanza maganar, suna cewa habbatun fi sha'aratin, suna faɗar cewa wai ƙwaya a cikin Kwanso, sannan ƙwaya a cikin taron datti, abubuwa dai da yawa suka kawo.
Kwanso.
Kawai cewa kai Allah gafarta mu, sai ma maimakon ya shiru ma bai ba, sai ya ringa faɗar abin da baya ba da ma'ana. Shi sa Allah ya ce suka canza ƙaulan, maganar da aka yi, gaira ladhi qila lakum, ba wanda aka gaya musu ba. Kuma dama su Yahudawa ɗabi'arsu ne haka suka ringa yi wa annabi, har sai da Allah ya faɗa a cikin suratul mujadalati: wa idza ja'uka, idan suka zo maka annabi, hayyauka, sai su gaishe ka, bima lam yuhayyika bihi Allah, da abin da bai Allah bai gaishe ka da shi ba. Saboda lokacin da annabi alaihi salatu wassalam ya je mi'raji, da aka je mi'raji an je wani guri ana kiran gurin mustawa, dan mala'iku ma ba sa wuce wannan, amma annabi alaihi salatu wassalam ya wuce wannan gurin. Saboda haka yana zuwa, Allah ne ya ce da annabi alaihi salatu yana shiga wannan fada, sai ringa attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka. Sai Allah ya amsa mai ya ce assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata a gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Saboda haka su idan sun je, irin gaisuwar da suke jin musulmai suna yi a sallah suke, in suka zo to ba za su ce haka ba, sai amfani wai ba Yahuda da yaransa ba larabci, wai ya yarda ya iya larabci, ba za a yi wa ba larabe ne nan hankali, ya ce assalamu alaika, assalamu alaika, mutuwa a kanka. Shi sa Allah ya ce wai za ja'uka hayyuka bi ma lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim, suna faɗar abun a zuci kai a gurin sai ka zata assalamu alaika, zaka ji abun kamar wani yare ya kai, bambancin ɗan kiris ne. To wannan bambancin shi suke nufi. To haka bai Yahuda yake, duk abin da kake tunani zai canza. Saboda haka ya suka canza wannan maganan, sai Allah ya faɗi sakamakon da ya musu. Fa anzalna, sai muka saukar, alal ladina zalamu, akan wa'annan wanda suka zalunci kansu, rijizan, muka saukar musu da annoba.
Subhanallah.
Muka saukar musu da annoba minas sama'i, daga sama, ɗa'unan annoba, minas sama'i, daga sama, bima kanu, saboda abin da suka zama, yafsukuna, suna fita daga ka'ida. Mun faɗa mun ce alfusuku shine fita daga ka'ida, fita daga tsari. Sai Allah ya halakar da su. To za mu ji yanda kuma ana tafiyar ma duk wannan da abin da aka musu din, sai da suka ce su baki ruwa suke ji. To haka su ba sun ga shan ruwa ma karabutu ba, ruwan wahala yake musu. Za mu tashi gobe, wai zai taska Musa da kaumi sun nemi shayarwa, Allah ya musu. Za mu ji dai yanda dai daga nan dai har yanda ɗan adam ya dawo rayuwar da ake a yau, ita ce za su koma su roƙon mana, su ce su suka neman mana harkar noma da haka makumbata ƙasa da dukkan nau'in abin da ɗan adam yake ci. Za mu ji yadda aka yi bayani a yanzu.
Masha Allah.
So saboda.
Haka lokacin sallah yayi, za a kira sallah. Wassalamu alaikum. Sannan yau a wannan azumin an yi kwana 10. Yanzu ana cewa goma ta farko, goma ta wuya, goma ta ɗaukin sallah. Saboda haka shi malamai sun ce an ɓoye mana daren Lailatul Qadar ne don mu dage. In aka ce gashi a rana ɗaya ne, to a ranar nan za mu rikici. Saboda Allah yana son mu da rahama, sai ya bar mana shi a duka kwana 30. Ana buƙatar mutum ya tsaya ya wa kansa addu'a, ko raka'a biyu ne, ya wa al'ummarsa, ko ka ɗauki irin yadda Annabi Ibrahim ne, ko a sallah ne idan ka tashi, Annabi Ibrahim cewa yake "Rabbi gifirli", sai ce "wali walidayya", sai ce "walil mu'minina yawma yaqumul hisab". Ko yaya ka ringa addu'a, musamman wanda yake Najeriya. Bala'i wani zai iya jawo bala'in ya zo ya same ka. Saboda haka idan kana la tusibana alladhina zalamu minkum khassa, in an jawo bala'in Ubangiji ya zo a duniya, Allah ba zai tantance ka bai dai a kiyama. Duka sai a muku hukun kaɗanya. Kun ga dai yadda wayannan aka musu da suka jawo bala'in, aka kashe, suka kashe da kansu, Allah ya kawo dubu, yadda suka kashe 70,000 a cikin su bani Isra'ila. To musulmi ya tsaya ya addu'a. Kuma addu'a ɗin nan Annabi ya gaya mana a lokacin ka kalla shekara 1400 a yaren da, to in ka ɗauke ta a yaren yanzu ya za ka gani? Ya ce addu'a saiful mumin. A da ba da wani makami da ya wuce takobin, sai aka ce addu'a ka ita ce takobin mumin. Sannan in ka yi roƙi Allah fi ma ya taru laka ne, abin da Allah ya zaɓa maka, zai iya yiwa wannan addu'ar ya zama Allah da ita zai tara ma ta zama sanadin ceton ka na gobe kiyama. Sannan fi waqatin lazi yuridu, a lokacin da Allah yake so ne, la fi waqatin lazi turidu, ba a lokacin da ta kake so ba. Sannan bayan haka a lamarin addu'a, fi ma yaktaruhu laka, abin da Allah ya zaba ma ne, la fi ma taktaruhu li nafsika, ba abin da kake so ba. So da yawa abin da kake so akwai wani abin da yake na cutarwa, kai baka sani ba, Allah ya sani. Saboda haka kaga yanzu a wannan azumin ba lallai duk taron nan namu wani ya dawo azumin ba. Saboda haka ita mutuwa baktatan take zuwa mutum ɗan adam. Mutum ya dage da addu'a, musamman Najeriya da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kawo mana ci gaba. Ina yawan faɗa da cewa nake kada a wasu shugabannin mu addu'a. So amma na ga na gogo da shugabanci, na ga yadda shugabanci yake, na ga yadda shedanu da miyagu suke. Ai ta addu'a, ai ta addu'a. Yin addu'a kanta ibada ce, ita kanta addu'a ibada ce. In banda Allah ba wanda yake fushi idan ba roƙe shi ba. Annabi Musa ya roƙi Allah ya da aka shekara 40 aka halakar da Fir'auna. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam sai da aka yi shekara 10. Saboda haka dai yawanta addu'a. Kuma mun faɗa a nan, Sayyidina Aisha radiyallahu anha ta ce idan wannan daren Lailatul Qadrin ya zo, ya Rasulullah, ya zan yi? Ba dole addu'a sai ka faɗa da Larabci ba, in baka yi Larabcin baka yi da Hausa. Shi Allah la yanzuru ila walakin yanzuru ila qulubikum, zuciyarka ya ta kudirce, ya ta kudirce kawai. Allahumma innaka afuwun, Allah kai mai afuwa ne, tuhibbul afuwa, kana son afuwa, fa'afu anna, ka mana afuwa. In Allah ya taimake ka wannan a daren Lailatul Qadari, shikenan. Dama Annabi ne ya ga Sayyidina Aisha ummul mu'minin. So mu ringa addu'a. La mu zaman mu lafiya nan da kuke gani ana yi, wallahi ana yin ba buƙatar population ɗin mu yayi yawa a Afirka. Mu muke da miliyan 220, miliyan 220. Sannan a tsarin da ake tafiya ma ita in ka kalli harka yi kamar an sai da Najeriya. Dangote yanzu mai yake so ya sayar mana, aka ce wai dai ya je kasuwar duniya ya samu arzikin ƙasarmu, sai dai ya je kasuwar duniya ya sayo, wai ba za a iya bashi ba dan kan ɗan ƙasa ya. So yanzu aka ce ana so a taimake ka ta yanzu kana ɗan talaka, ta za ka iya digiri? Duk talaucinka, duk talaucinka, ko keke za ka hau ka kashe dubu, domin Indomi 600 ce. Karatun zai fara tsada. Saboda haka dole ya dai mai addu'a. Idan muka yi addu'ar, wani zai iya zama wali ne bai sani ba. Kai za ka iya zama wali ne, kana daga cikin wannan karo ta Allah ba zai iya amsa ba. Saboda haka kawai na gaya da saura. Saboda kana yin addu'ar Allah ya amsa, sai a samu sauƙi, sai mu samu sauƙi. Amma ba haka ba, wallahi in bala'in nan ya taso, to mu ma sai an mana irin na wayan nan. Ba Allah yana faɗa kissan ba ne kawai a ji a wuce. Kuma idan kuka saba, wallahi Allah ya kawo bala'i, sai an kashe mutum 70,000, sannan za a bar ku 'yan tsarari ku ci gaba da rayuwa, kuma kun koma baya. Dan population ɗin ku baya hana ku arziki, population ɗin ku ba zai hana ku arziki ba.
Mun dawo Farm Center a nan plaza ɗaya ne da mu. Yanzu mun tafi, in ka ɗauki wanda ake ginawa mun kai 25, wanda muka yi zaɓe guda 16 muka yi zaɓe, mutum nawa ne a ciki? Yanzu ana maganan wanda ba a san registers ba. Lokacin da na yi wani a chief security na kasuwar nan, na san cewa muna da wanda aka san sunan ne 'yan kasuwa mutum 15,000. Adadin wanda suke shigowa ba a san su a kasuwa mutum 30,000. Arzikin ya ƙare? Arzikin bai ƙare ba. To kuma haka ma adadin kuma masu ci a harkar waya a China ya wuce adadin population ɗin Najeriya. Kuma masu harkar waya na Kano su ne wanda suke ko ina harkar waya a Afirka. So da kare mu tsaya da addu'a, mu tsaya da gaskiya, mu tsaya da amana, ba za mu yi talauci ba har abada. Wassalamu alaikum.